Masha Allahu, Fa'iza Lab kike kowa kike sajira ta kwana 90, na ga saƙon. Akwai lokacin da muka samu issues ni da ke. Kika yi taɓa yi min bidiyo saboda na ce miki daina neman 'ya'yan cikin ki, sannan ki daina soyayya da mutane a TikTok. Baka san da me mutum ya zo ba. Kika yi min bidiyo kika ce ni 'yar maɗigo ce, ni 'yar kaza, ni 'yar kaza. Aka zo aka yi mana sulhu, na fita daga sabgaki. Just of recent sai Teemah Makamashi ta kirawo ni, sai take cin ba biya na ki yi a hankali da mutane. Ta mamman faɗa, ta mamman faɗa, na ce to uwar ɗaki na, na gode. Muka gama wannan zancen, aka gama, ni na manta. Sai na je live na buɗe, na ce duniya abun tsoro ne, waya waya. Ashe akan kalbar codeine guda biyu da 50,000 wai kika ce wai za ki zo wai ki nuna musu inda nake, wai a zo a fama ni. Ke dan ubanki kin isa nuna miki gidan ubana? Sha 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 irin ki. Gidan ubana yana cikin garin Kano, wanda mutane duka ba su sani ba. A gidanmu nake. Ban taɓa shiga yawon duniya ba, ban taɓa yawon bariki ba. Ba zan iya kai ku ba ne gidanmu, saboda ba zan iya kai karuwai da ashoshi da 'yan maɗigo gidanmu ba. Shi yasa gwara mu je a hotel mu ƙaraci zumuncinmu da ku, a gaisa ko wajen cin abinci ko wani joint ko wani abu. Kasuwa ta tashi, kowa ya yi gidan ubansa, tunda ke baki da gidan ubanki, zaman kanki kike, dole sai ki koma inda kike. Kika zo kika tsargu, kika yi waye. Teemah Makamashi wallahi bata gaya min ba ma ke ce. Sai daga baya kike cewa Tima ta kira ki ta baki 50,000 da kwalbar codeine saboda ki je ki nuna. Kika ce ita din banza, ita din wofi, har ta isa wayawa. Aka yi wannan aka gama. Sai shekaran jiya kika kira ni ce ba biyana kin ga wani bidiyo da na yi miki, ana ta yawo da shi a wani feji, ana ta sassakawa, wai kina ma ɗigo waye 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 waye, saboda kin tsargu ke kika bayar. Kin tsargu na taɓa 'yan wasan Hausa. To ke har 'yan wasan Hausa ce don kutumar ubanki? Wace ce ke a wasa Hausa in ba ash ba da suka ɗauke ki sai sun gama abin da za su yi da ke suke baki sin ƙwaya ɗaya? Ba yanzu kina Horizon ba? Ki jira ni a Horizon, ki jira ni a Horizon, sai na zo na koya miki hankali. Na rantse miki da Allah, ko ba kwa sanin mutum ya riga is out of your league, ya fi ƙarfin ku. Hasada ita ce za ta kashe ki, baki da komai Fa'iza, daga karuwanci sai wahala. A haka za ki kare a codeine yar cini in ci codeine. A haka za ki kare kaskantacciyar karuwa, kazama, jaka irin ki. A haka za ki kare. Ni Allah ne yake rufa min asiri, wallahi babu wanda ya isa ya ga bayana, saboda na fito na yi magana akan yan wasan Hausa, an je an siya miki codeine kwalba biyu. A yadda labari ya zo min, an baki 50,000, shine kika ce bari ki ɗauko bidiyo ki basu, a je a dinga yawo da ni feji feji. To billahi lazi huwa rahmani, tun da nake ban taɓa maɗigo ba, ban kuma taɓa fita yawon bariki in tafi wani wuri in je in kwana ba face gidanmu. Ke kuwa fa gidan ubanki yana can Suleja yake ko Abuja yake ko wa can dai yankin. Ke kuma kina Kano, uban babanki kike yi a cikin garin Kano in ba karuwanci ba? Na faɗa na kuma, duk wanda ya fasa tsakanin ni da ke, in kika raga min, Allah ya tsine miki albarka. In dai kan aikin Allah ne in fito saboda na ce yan wasan Hausa gaskiya ne kuna kan tawaye, shine suka biya ki. Tunda ke dama me kika samu in ba wahala ba a cikin wasan Hausan? Na rantse miki da Allah, idan kika raga min, Allah ya tsine wa uwar da ta kaki duniya da ubanki. Ni ba sa'ar ki bace, na rantse da Allah, na miki fintin kaunai miki nisa. Idan kuma kin ga kina so a sa ki a wahala, ki sake yin bidiyo ki kafe ni, ko kuma ki sake yin bidiyo ki kira sunana, har Horizon ɗin inda kike sai na kai miki yaƙi can don kutumar ubanki. Ina so in ga gatanki don uban babanki.